To, muna tare da Injiniya Ibrahim Warure, ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiya shari'ar da ake yi ta Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Za mu so mu ji, bayan shekara guda ana wannan shari'a ɗin, akwai raɗe-raɗin da ake na cewa yanzu shari'a ta zo ƙarshe, saboda duk abubuwan da za a gabatar har riga an gabatar, shi kansa alƙalin yana shirin yanke hukunci. Ba mu san ya ka kalli wannan shari'ar a tsawon wannan lokaci da aka ɗauka ana yin ta ba.
To, assalamu alaikum, assalatu wassalamu ala rasulillahi. Ba yadda nake hange ba ne, wato ana yin maganar na farko dai, kun san maganar an fara ta da sunan addini ne. To kaga da sunan addini ba maganar yadda ka gani, sai dai yadda ka auna abin da ke tafiya akan mizanin shari'a. Ko shine na farko. Na biyu kuma, in ka dubi lamarin baki ɗayansa tun da farko da ƙarshensa, yadda aka tsara shi akan ƙarya yake, to sannan kuma sai ka mai da shi kan dokokin ƙasa, tun da muna da dokokin ƙasa, Allah ya sa ba muna zo da kara zuba ba ne. To akan waɗannan ma'aunai muke duban lamura ɗin. To idan akan waɗannan ma'aunai zan yi magana, na farko dai a addinance dama magana an san ƙarya ce, su da kansu sun ƙaryata kansu. Yadda suka ƙaryata kansu, su waɗanda suka shigar da ƙarar ba a yi zama uku a kotu ba, suka roƙi kotu suna so su janye sunan ƙarar daga zagin manzon Allah zuwa karya dokar ƙasa. Duniya za ta tuna wannan. Kaga wannan ƙarya ne. Sannan aka ci gaba da wannan ƙaryar duka har aka kawo matsayin da babban lauya bayan Malam Abdul Jabbar, ƙaryar da suka kawo ya fito da ita duniya ta gani. Sai shi babban lauya da ke jagorantar su, Lawal Yusuf Ari, ya fito ya hira da 'yan jaridu cewa su fa duk abubuwa na hadisai da ayoyi da maganganun malamai da Malam Jabbar ya yi waɗannan satittuka yana kariyar kansa, ba fa ruwansu da wannan, saboda su ba da shi suke cajinsa ba, dokar ƙasa, dokar jihar Kano ya taka, saboda haka su ba ruwansu da wannan. To kaga ai maganar ya kake kallon abu ai shine yadda Allah ya Ubangiji yake duban lamarin, ma'ana yadda shari'ar Allah ke dubanta. Ai haka kowa yake duba. Daman a addinance magana ƙarya ce, tunda su da kansu sun ce suna so su janye wannan magana. Na biyu kuma sun ce dokar jihar Kano ya taka, ba annabi ya zaga ba.
To amma dama su wannan abubuwan duk da suka kawo na batun danganta shi Sheikh Abdul Jabbar da zagin annabi da kuma neman su janye ita tuhumar daga baya, me yasa suka yi shi?
Eh, ai nakan gaya wa mutane, sai dai saboda mutuntawa. Kullum nakan gaya musu ita wannan shari'a tun daga ɓangaren gwamnati, wato ina nufin gwamnan Kano da kwamishinansa na shari'a da kuma wato attorney general, menene suke da kiran shi, babban mai shari'a na jihar Kano da ɓangarensa, da shi yaron nasu alkali Ibrahim Yola, da duk wanda yake kewaye da shi a ɓangaren karibu da ake kiransu dai maja a haɗe. Mutumin da ya yarda da cewa ya fito ya ce an zagi annabi saboda rashin jituwarsa da wani, ya san ƙarya yake yi, ya yarda ya rabu da Allah, ya yarda ya rabu da annabi, ya yarda ya rabu da lahira, ya yarda duk abin da Allah zai masa ya masa, in dai a duniya zai samu biyan bukatarsa akan abokin gabarsa. Ai dama ina gaya mutane cewa gidadawa ne. To wannan makancewa da ɗimaucewa shine su kuma ɓangaren lauyoyi manya-manyan kuɗi fa aka fitar. Yanzu akwai wata haƙiƙa da duniya bata sani ba. Ko kun san gwamnatin a sati na uku ta taɓa fitar da kuɗi naira miliyan 300, wai za ta raba wa ektoci na abin da ake ce musu Kannywood, a yi fina-finai akan tabbatar da Malam Abdul Jabbar ya zagi manzala? Kun san an yi wannan? A Kano gwamnati ta fitar da miliyan 300, sorry, miliyan 300. To akwai wani zama da mu muka yi wani shagube, gwamnati ta yi mamakin yadda wannan magana ta fita.
Shine abin da ya sa zuwa yau ba a kawo Kannywood a ciki ba. Amma mai kawo Kannywood akan maganar wanda ya zagi Manzon Allah, za a yi fim a tunzura mutanen duniya. Kai, akwai zancen da daga Kannywood ɗin ake tunanin za a haɗu da wani wai su wai Nollywood. To kaga na kudu, wannan fa magana da nake gaya muku ba fa abin da ku 'yan boko ke kira romance ba, hearsay ba ne. Duk maganar da nake gaya muku daga gidan gwamnati haka take. Duk abin da za ku ji na faɗa a kotun Ibrahim Alkali Yola ko a hirarsa ta gida, kasan shi irin baiwar da Allah ya yi masa unique shine ta bizaro ne shi ko ina ya zauna zai yi magana, kuma kowace irin magana. Shi kuma baiwar da Allah ya Ibrahim Sarki Yola kenan. To hatta maganarsa ta cikin ta ƙofar gida da abokinsa A da abokinsa B, in kuka ji na faɗa haka take, ba kage. Na fata kun fahimta. So haka abin da ya sa kenan a asali, saboda a gigice ake. Kuma ai in kuna, Allah ya sa ku yan jarida kuna daga cikin masu bin abubuwan da nake faɗa, ai na faɗa a cikin wani zama da nake yi cewa su baki ɗayansu maja da gwamnati da shi alkali sun ɗauka abin da aka iya yi shekara 100 zuwa 200 baya zai iya yiwa yanzu. Abin da suka ɗauka kenan. Sai da suka shigan ne suka ga cewa abin ba zai ba, shi yasa ma suka janye maganar ya zagi Manzon Allah, saboda in dai Manzon Allah ya zaga, to babu dokar da za ta kama shi.